Da muke aikinmu. Yau na marayu zamu. Gida na marayu zamu. Gidan na prison zamu. Taimako muka bada, ba da fada muka je aikin ba.
Tatin tatin ke gaisuwa ga
Maraya, mu ne 'yan uwansa.
Tatin tatin ke gaisuwa ga
Maraya, mu ne 'yan uwansa.
Tatin tatin ke gaisuwa.
To, wannan gida shine gidan marayu wanda ake kira da Gombe Orphanage Community Center Tumfure. Kuma ya faro asali ne kusan shekara 20 da suka gabata, wanda mu'assasinsa shine a Sheikh Aminu Daurawa, shine na farko wanda ya fara kawo mana al'amarin kula da maraya a kungiyance a jihar Gombe fiye da shekara 20 da suka gabata. Ka za mu ce a Najeriya ma wannan mu'assisin shine ya fara, saura aka yi koyi da shi. To, daga nan aka yi wannan gida, aka samar da wannan gidan, aka sha gwagwarmaya har ta kafu ta zauna, kuma ake rike da marayu a kowane lokaci baya gaza yara 50. In sun girma a yaye su, a ƙara ɗebo wasu. Yana da coordination a dukkan ƙasa baki ɗaya, amma ya fi ba da ƙarfi a nan jihar Gombe, tunda nan yake zuwa ya tafsiri na kowane wata. To, saboda haka anan ya fi ƙarfin mutane. Yana da organization da ake kira DRO, that is Da'awa Organization, Da'awa and Relief Organization.
Ni dai abin da zan ce a nan, wannan gida Allah ya masa albarka. Wanda ya asa wannan gida, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ku masu hidima ga wannan gida, Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa. Kuma muna fatan duk wanda yake da hali wanda zai iya taimakawa ya shigo cikin wannan lamari don ya karɓi wannan lada na wannan marayu. Kuma muna fatan za mu samu tabaraki a matsayin ƙungiyarmu, a madadin ƙungiyarmu ta Tatin Tatin, saboda ita addu'an maraya ba ta da hijabi. Saboda haka kuma muna son wannan, muna aikata kwaɗayin wannan roman na wannan addu'a.
Kuma duk wanda ya kula da maraya, Allah ya san matsayinsa, al'umma sun san matsayinsa. Wannan ne yasa ko a cikin Alkur'ani da Allah zai magana akan maraya sai da kakkausan harshe, saboda irin nauyin da Allah ya dora mana. Ku da kuke jagoranci, Ubangiji Allah ya baku ikon sauke nauyin da yake kanku.
Actually, ƙungiyar nan ƙungiya ce ta 1313, and so far it's been doing well. To, a takaice dai mu ma mun zo nan ne mu dan yi paying homage, mu ba da contribution ɗinmu. Kuma don Allah za mu yi kira ga manyanmu da za su ga wannan video ɗin, please, in any way you know you can contribute, kai ma ka zo ka saka naka. Sannan kuma ga waɗanda suke rike da gidan nan, don Allah don Annabi a rike amana, a rike amana. Allah dai ya taimake mu. Kuma mu 'yan kungiyar Tatin Tatin, don Allah a ci gaba da yi mana addu'a, because this is just the beginning, insha Allah.
Wannan group din namu mai suna Tatin Tatin, muna buƙatar addu'a, musamman kuma na wayannan marayu, saboda addu'an su karɓaɓɓiya ce sosai. Muna buƙata a ci gaba da mana addu'a, kuma duk abin da muke Allah ya ƙara ninninka mana mu ci gaba da yin shi. Na gode.
Wani ya zama gwamnan banki, maraya ne. Ga wani sarki can na mulki, maraya ne. Wani shi ke ɗaukar aiki, asalinsa maraya ne. Hasada garaba ko taki, ku gaggane zuciyar ku ta tashi da shauki, abin da Allah ne kuwa babu maraya, babu maraya sai rago.
Ku tausaya wa maraya 'yan uwa, babu maraya sai rago.
Tatin tatin ke gaisuwa
Ga maraya, mu ne 'yan uwansa.
Ubangiji ka sauƙaƙa aiki nan nago.
Babu maraya sai
A yanzu tunjimin aiki muka tattago.
Babu maraya sai rago.
Ba mu da shiga sha'anin aikin rago.
Babu maraya sai rago.
Nemo tara ta rashin koka dago.
Babu maraya sai rago.
Faɗi muke fa babu maraya sai rago.
Babu maraya sai rago.
Da yunkuri maraya zai zama gidigo. Shi sa na ce fa babu maraya sai rago.
Aradu babu maraya sai rago baba.
Wani babu uba sai dai uwa baba.
Babu maraya sai rago.
Wani babu uwa sai dai uba baba.
Babu maraya sai rago.
Wani ma bai san su ba bai ɗaya baba.
Babu maraya sai rago.
Sai mu dai rika tausan yan diyan baba. Yan diyan baba. Tatin tatin ke gaisuwa ga
Ga marayu. 'Yan ƙasa na gari, gare su mu zam abin fahari. 'Yan ƙasa na gari, marayu su muke marari. Ku zo mu tallafa wa maraya, shi tausayi gare shi Hawayensu duk.